Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan shi ne bidiyon mu kashi na uku a fanni na biyu, inda za mu duba yanda za mu yi amfani da paired sample t test. Yanzu shi dama mun ce kamar misali sample ɗaya ne, repeated wannan ne measures ne ake mishi. Misali yanzu kana da abu, sai kuma ka yi mishi treatment. Yanzu misali wannan za mu iya ɗauka mu ce misali wannan scores ɗin yara ne maybe kafin gwamnati ta kawo wa'insu measures ko kuma policies. So wannan kuma za mu iya cewa scores ne na yara bayan wannan policy ya fara aiki. Yanzu misali a ce wannan scores ne na yara lokacin maybe ko ba a kawo musu irin abinci da ake bayarwa a makaranta, ko kuma maybe ba a kawo musu takardu ba, ko kuma maybe ba a koyar da ba a kai malamansu training ba. Sai a ce wannan kuma maybe scores ne wanda a ce an kai malamansu training, ko kuma an fara ba su abinci a makaranta, ko kuma misali an kawo musu takardu. To yanzu za ka yi comparing ne, sai ka gani ko akwai bambanci da na da ɗin da kuma yanzu measures. Amma abin da za ka sani, wannan same students ne, su wannan student na farkon su ne za a ƙara ɗaukan makin su bayan wannan. Kamar misali irin allura ko an yi wani magani ko irin rigakafin nan, so shi ma haka ne ake, maybe za a ga yanda mutane suke, yanda wani cuta yake musu, ko maybe an musu magani ya suke kasancewa. So dai wannan shi ne. So shi ma dai the same thing ne kamar wancan, za ka shiga data, sai ka zo nan data analysis ɗin. To yanzu in ka zo nan wajen za ka ce paired sample ne two test. So za ka yi OK. So zai ce ma ka yi selecting na farko, shi wannan before ɗin, sai kuma zai tambaye ka ka yi selecting na biyu, shi ne wannan after ɗin. So shi ma mun saka labels ɗin, so za ka yi choosing. So mu ɗauke shi alpha mu 0.5 ne, so zai tambaye mu output range namu. Let's say mu sa shi a nan. To sai mu yi OK nashi. So ga shi ya ba mu results ɗin. So shi ma dai kamar yadda muka yi interpreting wancan haka yake. Idan null hypothesis namu ya ce ba bambanci, alternative ɗin muka ce akwai bambanci, bambancin zai iya zama less than or greater than, to za mu yi amfani da two tail kenan. Idan kuma muka ce babu bambanci, alternative ɗin kuma ya ce akwai is greater than, so shi kuma za mu yi amfani da one tail. So whichever one dai, yanzu a nan idan one tail ne, mun ce maybe lokacin da aka ba su wannan tallafi a makarantar sun fi ƙoƙari akan da, so muna nufin greater than kenan. So za mu yi comparing wannan minus 0.84526 ɗin da shi wannan t critical value of 1.94. So mun ga wannan minus 0.84 wannan ɗin is less than 1.943. To yanzu wannan za ka ce za ka yi accepting na null hypothesis naka saboda ba wani bambanci a performance ɗin nasu. Domin inda a ce wannan minus ɗin ya fi wannan value, to da sai mu ce akwai bambanci. In kuma muka ɗauki two tail ne, muka ce null namu ba bambanci, shi kuma wannan muka ce akwai bambanci, so bambancin zai iya zama ƙaruwa ko raguwa. To shi kuma ka ga muna da value of 2.469 wannan, so zai ɗauki minus 2.4469 da kuma positive 2.446912. To sai mu duba wannan value ya yi falling within wannan range na minus 2.44 da positive ɗin. So muka duba wannan minus 0.24526 ɗin ya yi falling within range ɗin, so shi ma still za mu yi accepting na null hypothesis ɗin ne. So sai ba za mu yi amfani da shi wannan alternative ɗin ba, saboda wannan at 95% confidence level mun ga cewa there is no difference between the performance ɗin yaran before a kawo musu takardu da kuma performance nasu after takardu. So next insha Allah za mu duba misali yanda za ka yi correlation da regression insha Allah.
Assalamu alaikum.